Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Ni ne dai Ali Raps Unguwa Uku a labaran namu na yau kuwa. Matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Enzo Fernandez, ya bayyana cewa na aika wa Paulo Dybala saƙonni na rubutu, na gaya masa cewa ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ina fatan ya zo ƙungiyar mu ya shigo ta. Za mu jira mu ga abin da zai faru, in ji Enzo, kamar yadda jaridar ESPN Argentina ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig a kan ɗan wasa Angelino. Yarjejeniyar ta tabbata. Yanzu abin da ya rage za a sanya hannu nan ba da jimawa ba a takardu. An shirya gwajin lafiyar Angelino da kuma ɗan wasa Mauro Icardi a ƙungiyar ta Galatasaray. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta koma kan shirinta na ba idan ta gaza cimma shirinta na A a yunƙurinsu na siyan ɗan wasan gaba Harry Kane. An bayyana ƙungiyar ta Jamus za ta miƙa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham tayinta na uku a kan neman ta amince mata ta siyan mata da ɗan wasa Harry Kane. Idan ku hakan bai yiwu ba, an bayyana cewa Bayern Munich ta sanya sunayen 'yan wasan gaba guda biyu wanda suka haɗa da Dusan Vlahovic da Julian Alvarez, su ne manyan 'yan wasa da ƙungiyar za ta la'akari da su, kamar yadda jaridar Sport Bild ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia na son rabuwa da ɗan wasan gabanta Edinson Cavani. Duk da haka, an bayyana ƙungiyar Boca Juniors na zawarcin ɗan wasan gaban na ƙasar Uruguay, in ji Diario Ole. A wani furci da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ƙungiya ce mafi kyau fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shugaban ya ƙara da cewa ba a dunƙule ba, a ƙididdigar ɗaiɗaikun 'yan wasa tabbas mun fi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kyau. Kuma har yanzu, a matsayina na magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, na gamsu da ƙungiyar da abin da take yi na gina sabuwar tawagarta. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta yanke fatan samun ɗan wasa Kylian Mbappe ya rattaba hannu a kan sabon kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2025. An bayyana cewa kulob ɗin na Faransa yana la'akari da kowane zaɓi don gujewa rasa Mbappe a kyauta, gami da rubutacciyar yarjejeniyar da za ta tabbatar mata da damar sayar da shi a shekarar 2024, kamar yadda jaridar RMC Sport ta bayyana. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, Diego Simeone, ya sanya ɗan wasa Marco Verratti a matsayin ɗan wasan tsakiyar da ya fi son saya wa ƙungiyarsa, in ji jaridar Marca. A nan kuma, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Aurelien De Laurentiis, ya yi magana akan ɗan wasan gaban ƙungiyar Victor Osimhen. Shugaban ya ce, kulob ɗin da zai iya biyan kuɗin ɗan wasa Victor Osimhen su ne PSG. Don tabbatar da haka, sai shugaban ƙungiyar ta PSG Nasser Al-Khelaifi ya tabbatar da son kashe kuɗi euro miliyan 200. Shugaban na Napoli ya ƙara da cewa muna jira, sannan mu tantance zaɓinmu. Amma da kaina ina tsammanin Osimhen zai zauna ƙungiyarmu, kamar yadda jaridar Sport Media Set ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta buƙaci ɗan wasan gaba Pierre Emerick Aubameyang ya dawo ɗaukar horo a ranar 17 ga watan Yuli, kamar yadda suka bayyana wa ɗan wasan gabansu Romelu Lukaku wanda ya dawo daga aro. Chelsea har yanzu tana matsawa domin sayar da ɗan wasa Aubameyang ga ƙungiyoyin Saudi Arabia, amma har kawo yanzu lamarin bai kai matakin ƙarshe ba, ana ci gaba da duba zaɓin tukuna. Ƙarin bayani zai zo a cikin makonni masu zuwa ko kwanaki masu zuwa. A nan ma dai shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya bayyana cewa ina ganin makomar ɗan wasa Ansu Fati a nan ƙungiyar mu ta Barcelona. Yana son ya samu nasara a nan, ɗan wasa ne mai zura ƙwallo a raga, kuma yana son ci gaba da zama a kulab ɗinmu, in ji jaridar MD. Ya ƙara da cewa Xavi Hernandez ya gamsu ya baiwa ɗan wasa Ansu Fati sabuwar dama a kulab ɗin. Laporta ya ƙara da cewa Ousmane Dembele ina tsammanin zai ci gaba da zama a Barcelona saboda kocin mu Xavi yana son shi, kuma ni ma babban masoyinsa ne. Gaskiya ne cewa ɗan wasa Dembele ba zai buɗe batun tafiyarsa daga ƙungiyarmu ba a kan euro miliyan 50. Muna tattaunawa a kan sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci. Muna fatan hakan ya faru, in ji jaridar MD. Ba zan iya cewa a'a ga tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, in ji ɗan wasa Moises Caicedo.
Bayan ya amince da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea watanni 2 da suka gabata, kuma ya tabbatar da hakan a wata shira da aka yi da shi a wannan makon. Chelsea babbar ƙungiya ce, in ji ɗan wasan. Ya ƙara da cewa ƙungiya ce mai cike da tarihi, kuma ba zan iya cewa a'a da tayinsu ba saboda babbar ƙungiya ce mai tarihi. Garin Chelsea yana da kyau sosai, in ji Moises ya faɗa. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Chelsea da Brighton a ƙoƙarin cimma cikakkiyar yarjejeniyar ɗan wasan. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Tijjani Reijnders yana matsawa don ganin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, kamar yadda kulob ɗin ya gabatar da sabon tayinsa ga ƙungiyarsa ta AZ na biyan euro miliyan 20 da ƙari. An bayyana cewa ƙungiyar AZ ta nemi a biya ta jimillar euro miliyan 25 bayan tayin farko na euro miliyan 20 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ɗin tana da ƙwarin gwiwa cimma yarjejeniyar, domin kuwa har kawo yanzu ana ci gaba da tattaunawar yarjejeniyar siyan ɗan wasa Tijjani Reijnders. An bayyana cewa ɗan wasa Donny van de Beek yana kan hanyarsa ta barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan bazarar, tare da ƙungiyoyin Nottingham Forest, Wolverhampton Wanderers, Crystal Palace suna zawarcin ɗan wasan tsakiyar, in ji jaridar 90 Min. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na son ɗauko ɗan wasa Anthony Elanga. An bayyana cewa Manchester United a buɗe take don tattaunawa ta siyar da ɗan wasan nata.